Wannan Alqur'ani, tanzilul kitabi, tanzilul kitabi, saukakken littafi ne, saukakken littafi ne, min Allahi, daga Allah, al-aziz, mabuwayi, al-hakimu, mai hikima. Littafi ne aka saukar da shi daga Allah wanda yake mai iko, wanda yake rinjaye ba a rinjayarsa, kuma gwani cikin tsare-tsarensa. Shala ce, inna anzalna ilaykal kitaba, haƙiƙa mun saukar da littafi zuwa gare ka ya Rasulullah, bil haqqi, da gaskiya. Ma'ana yana kunshe da gaskiya wanda babu kokonto a cikin. Shi yasa Allah da ya ce littafi ne mai gaskiya, gaskiya ce a cikinsa, sai kuma ya kiyaye shi yadda barna ba za ta shige shi ba. Babu wanda ya isa ya shigar da barna, ya ɗauke wani nasi ko ya canza wani nasi. Allah ya ce, domin Allah ya ce, zalikal kitabu la raiba fihi, bil haqqi, da gaskiya. To Allah ya ce, fa'budillah, ka bauta wa Allah, mukhlisan lahu din, kana mai tsantsanta addini gare shi. Ma'ana ka bauta wa Allah kana mai ikhlas, tsantsar addini. Ma'ana ake tsantsane addini shine ma'ana ka bauta masa yanda kada a cikin bautar nan a shigar da wani, a shigar da wanda ba Allah ba. Ka bauta wa Allah kana mai ikhlasi, kana mai tsarki addini. Dama Allah haka Allah ya faɗa ko lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum al-bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Suna mai tsarkake addini, a tsarkake addini ga Allah shi kadai. Ala Allah shi ku saurara, ku faɗaka a wata magana mai muhimmanci. Ku faɗaka ya ku mutane, lillahi dinul khalis, addini wanda yake wato na garai-garai, tsaftatacce, wanda ake ba a cakuɗa shi, ba a gauraya shi da shirka ba, ko riya, ko jiyarwa, ko wani abu. To lillahi, wani na Allah ne. Addini wanda yake wato mai tsafta, wanda yake ba a gauraya shi da komai ba, mai tsafta, wanda aka yi ikhlasi, to ga Allah yake. Amma wallazina takhadhu min dunihi awliya, waɗanda suka riki iyayen giji min dunihi, koma bayan Ubangiji, wa'annan to su ne waɗanda mushrikai. Allah ya ce ma na abuduhum, suna cewa ga hujjarsu, ma na abuduhum, ba ma bauta musu illa sai dan, ma'ana muna bauta musu ne saboda wani dalili, li yuqarribuna ila Allah zulfa, domin su kusantar da mu zuwa ga Allah zulfa, kusanci. Ma'ana su ne za su kusantar da mu zuwa ga Allah. Su a tunaninsu su sun yi, su ba za su iya zuwa, ba za su iya samun kusanci da Allah ba sai wani ya yi musu jagora. Waye musu wani jagora? Su ne gumaka. To shi kuma Allah ba haka yake ba, ba haka Allah yake ba. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a. Abinda zai kai bawa zo ya samu kusanci da Allah ba kamar yadda zaka ji suna ba da misali ba, suna cewa ai mutum ba zai je wajen Allah ba sai ta hanyar wani. Kamar kai ne sarkin garinku, ba za ka iya zuwa gun sarkin garinku ba sai wani ya yi maka hanya wanda yake makusancin wannan sarkin, shine zai kai ka gurin wannan sarki. Ai duk sarkin da za a ce talakansa sai wani ya kai shi, ai azalimin sarki ne. To Allah ba ka yake ba. Ba wanda yake kai, abin da yake kai mutum gurin Allah shine abin da Allah ya aiko manzanni ishe kai, idan kai sai ka kusanci zuwa gare shi. La yazalu abdi yataqarrabu Ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Abinda duk wanda zai kusanta kai zuwa ga Allah, abinda zai yi maka ba wai matsayinsa ne zai zaka zuwa ga Allah ba, a zai koya, zai baka abinda ake samu, zai koya maka abinda ake samu kusanci zuwa ga wannan. Allah shi ya aiko annabawa suke koya wa mutane yadda za su samu kusanci zuwa ga Allah. Ga yadda ake samu kusanci: ka bauta wa Allah, ka yi wa Allah ibada, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, sai ka samu kusanci zuwa ga Allah. Amma ba wai mutum ya ce ka je ka ƙi bauta wa Allah, ka je ka yi ta yin shegantakarka ba, an zo aljanna wani ce shi shiga da kai aljanna. To manzon Allah, babu wani annabi da aka samu yanewa jama'a al'umma sai irin wannan tarbiyya. Abinda kawai muke cewa su: ku ba Allah, ku ba Allah, ku ba Allah. Soyayyar da Allah yake wa Fatima, amma cewa ya Fatima, salini min mali ma yughni, ana la ughni anki min Allah. Yace Fatima, ki tsoraci Allah, ki ba Allah ya Fatima. Haka manzo Allah, ki ba Allah. Kaga wace ce Fatima? Ita ce shugaban matan gidan aljanna. To ma shugaban matan gidan aljanna an ce ta ji tsoron Allah, sai kuma shugaban waye? To su abin da suke cewa, ba abin da ya sa muke bauta musu saboda su za su kusantar da mu zuwa ga Allah, su samu kusanci. Me ya hujja sa nan? Suna ba da hujja ta hankali, wai ai kai bawa kana saɓan Allah, mutum ne kana saɓan Allah, ba za ka iya zuwa, ba za ka iya kusanci da Allah ba tunda kana saɓan Allah. To amma shi ko gunki baya saɓan Allah, gunki baya saɓan Allah. To tunda baya saɓan Allah, to shi idan ka bauta masa, to shi ma sai ya je, ina da damar ya je gurin Allah ya cece ka, domin shi ba mai laifi ne a wajen Allah ba, kai ko mai laifi ne a wajen Allah. To tunda kai kana yin laifi, ka nemi wanda baya laifi sai ya kai ka. To kuma ka ba sa yin laifi. To haka suke cewa. Kuma har yanzu masu bauta gunki, wannan ita ce hujjarsu, cewa ka kusa wanda baya saɓan Allah. Suka ce Allah suna cewa suna bauta musu don su kusantar da su ga Allah, su kuma cece su a wajen Allah. Allah ce inna Allah yahkumu bainahum, hakika Allah zai hukunci tsakanin su, fi ma hum fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke saɓani cikin al'amuran addini, suke shigo da abubuwa wanda babu su a cikin addini. Addinin Allah babu wannan, babu wannan ka bauta wa wani saboda in ka bauta masa shi zai kusanta kai zuwa ga Allah. Babu wannan a cikin addinin Allah. Inna tunda Allah ya ce, ya rufe aya da cewa inna Allah la yahdi man huwa kadhib. Allah baya datar, baya shirya wanda ya kasance mai yawan ƙarya, tataccen maƙaryaci, wannan ƙarya ce. Kaffar, kuma wannan kafirci ne, duk da cewa Allah ka cewa in an bauta a bauta wa wani domin wanda ka bauta wa zai kai gurin Allah, zai kusa kai gurin Allah, to wannan ƙarya ne ji Allah, wannan kuma kafirci ne. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Shi ce law arada Allah, da Allah ya so an yattakhidha waladan, ya riki wani ɗa a bisa kaddarawa, ba zai yi Allah ya riki ɗa ba, amma da a ce Allah zai riki ɗa kamar yadda su suke faɗa. Me suke cewa su? Suna cewa Lata da Uzza da Manata ‘ya'yan Allah ne. Wanda ɗan Allah da ake faɗa ba ana magana akan Nasara wanda suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne ba. Ba ana magana akan wasu ƙabilu daga cikin ƙabilun Larabawa ba da suke cewa mala'iku mata ne ‘ya'yan Allah. A su mushrikan Qurayshawa suna su itiqadin Lata wa ko su manyan gumaka guda uku masu sunan mata, sun ce ‘ya'yan Allah ne, Lata da Uzza da Manata. Allah ce afara'aytum Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra Alakum zakaru wa lahul unsa tilka idan qismatun dhiza. Allah ce yanzu kuna ganin da Lata da Uzza da Manata, wannan kuma kan da kuke bautawa, kuna cewa mata ne 'ya'yan Allah. To alakum zakaru, ku sai ku kuna da 'ya'ya maza ko, wa lahul unsa, shi kuma yana da 'ya'ya mata. Alhalin ku ba kwa son 'ya'ya mata, abinda ba kwa so kuka danganta wa Allah shi. Allah to tilka idan qismatun dhiza. To wannan rabu da kun yi zalunci a ciki, ku ɗau mai kyau ku ba Allah mara kyau. Amma shi a me a itikadin a wajen Allah namiji bai fi mace ba, amma Allah ya ce a gurin a itikadin su, domin ka san kane wa mutum hujja, kana kafa mutum hujja ga abin da ya yi imani da shi. To ko a imanin ku kaskanci ne mutum a ce yana da 'ya'ya mata. To yanzu wannan kaskancin shi kuke dangana wa Allah. To mahallin shahid a nan shine yadda Allah ya ce kuna ganin Lata da Uzza. Me yasa Allah ya ce ala kuma zakaru? Suna cewa Lata da Uzza da Manata sunayen mata ne, suna kuma ƴaƴan Allah ne da suke bauta musu. Suna da ce ala kuma zakar afara'aytum Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra ala kuma zakar wa lahu al-unsa tilka idan qismatun in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Shi kansa sunan ma ko da ku da iyamu ne ko kuka kirkira, amma Allah bai saukar da hujja a bauta wa Lata da jama'a da Manata da Uzza ba, har za a ce wai ai ƴaƴan Allah ne. In ka biyo ta hannun ƴaƴan Allah suka samu shiga, ka biyo ta hannun ƴaƴan Allah. Shi ne Allah ke cewa law arada Allah, da Allah ya so an yattakhidha walada, ya riƙi ɗa, to ai lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Sai Allah ya zaɓa daga abin da ya ga dama cikin abin da ya halitta. Amma ba ku ne za ku je ku sassaƙa ku ce dan Allah ba ne ba. Ku sassaƙa su ku ce ƴaƴan Allah ba ne ba. To ai Allah shi da yake da halittu da yawa, ba sai kun sassaƙa ba. Da kansa da haka ne sai ya zaɓa ya ce kaza kaza ƴaƴana ne, sai ya tabanni da Allah ya so. Amma Allah hakan za ta yi ba. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Ba zai bai kamantu Allah ar-Rahman ya riƙi ba. Me yasa? In kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Dukkanin wata halitta daga a sama ko a ƙasa ne za su zo wa Ubangiji a matsayin bayi, ba wanda zai zo wa Allah ba a matsayin bawa. In kullu man fi samawati wal ardi, sammai da ƙasai dukkaninsu da mala'iku, illa ati rahmani abda. Allah ce laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Kuma kowa shi kadai zai zo. Kowa shi kadai zai zo. Ba za ka zo da kowa ba. Kai kadai za ka zo. Eh, ka kare kanka. Allah ya ce mu. Allah ya ce subhana. Sarki ya tabbata ga Ubangiji. Huwa Allah, shine Allah alwahidu, shi kadai, alqahharu, mai rinjaye. Khalaqa samawati wal arda bil haqq. Ya halicci sammai da kasai bil haqqi, da gaskiya. Yukawwiru layla ala nahar. Yana nade dare ga wuni. Ma'ana dai ina nan sai ya nade shi, sai ya rufe shi, sai ya kawo wuni. Wa yukawwiru nahara ala layl, yana nade kuma wuni da dare. Wuni yana nan kamar an kafin wasu awoyi, ai wunin ne ko? To sai tafi da shi sai ya kawo dare. Shi ke yin wannan. Wa ke yin wannan? Allah wa sakhara shamsa wal qamar. Kuma ya hore rana, ya hore wata. Ga su nan ya hore su da maslahar bayi. Kullum suna fitowa. Kullum suna fitowa. Ba a cewa to yau rana ba ta fito ba. Yau an ɗauke wuta. Rana ba ta fito ba. Kullum tana fitowa. Ka kalli haske da na rana. Haske rana ko za a kalla. Allah ce shine yake ya hore su. Za ka fahimci horewa ko ji haske irin na rana in kana kallon sa. Allah ne ya hore. Yanzu da Allah da ya kawo duhu bai hore rana ba, ba ga shi muna shan wahala ba da wuta. Da Allah ya sa ɗan uwanka bawa zai tasarrufi akan wutar, sai a zo a yanke ma a ce baka biya kuɗin wuta ba, kuma bayan da za ka yi. Ka gani, to da za a zo a ce wata rana ana tafiya kuɗi, A ce baka biya kuɗin rana ba, eh, ba za ka haske ba yau. Amma Allah ya hore, Allah ya hore, Allah ya hore. Shi da Allah ce ya hore mu, ya ba wa kowa. Ga shi na rana ana ganin ta, ta haska maka, ka tashi tana fitowa, ka ji dina za ka ji wani ma ka dinga sauri ma kan dare ne, saboda Allah ya hore. Ga shi na kana kallon hasken ta. Wanda da hannun wani makhluki Allah ya sa rana, ko Allah ya sa ta a abin nan a sarkin garin ka gani. Wala Allah ya mana baiwa. Allah ya hore rana da wata, kullum kowane daga cikin su ya jari li ajalin musamma, yana tafiya ne, yana gudana ne zuwa wani ajali na musamman, wanda in wani lokacin yayi kotu ya gama aiki. Duk wannan ranar da watan nan da wannan hasken jiki tare da shi, akwai lokacin da aka yanka musu za su gama. Kamar yadda ka san za ka siyi kwai ƙwan lantarki ka sa a gidanka yana baka haske, ka san ai wata zai daina ko. To wannan ranar Allah ya ce akwai sanda su ma sun gama aikin su, shine lokacin tashin duniya. A sanda za a yi da duniya, to su ma sun gama aiki. Allah ya cika mu Allah. Allah ya ce ala, Allah ya ce ku fara, huwa al-aziz, shine sarki mabuwayi, al-gaffaru, mai yawan gafara. Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Eh, hadari. A duk da ba akwai hadari. Ina ganin tunda akwai hadari ko ai sai mai addu'a sai mu tashi ko.